والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka السلام عليكم ورحمة الله. Barkan da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 9 ne ko 10, 9 ga watan Safar, wata na biyu a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 13 ga watan Mayu na shekara ta 2000 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 26, 27, darasi na 27, babun fil amri bil muhafazati ala sunnati wa adabiha. Wannan babin muke ciki, mun karanta ayoyin da ke ciki har hadisi zuwa na uku, za mu tashi hadisi na huɗu. Hadisin da muka tsaya kansa hadisin Abu Hurairah, manzo Allah ya kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu ya rasulullahi wa man yaba? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ina jin wannan hadisin shi muka tsaya kan shi. الرابع عن أبي مسلم وقيل أبي إياس سلمة بن عمرو ابن الأكوع رضي الله عنه أن رجلا أكل عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بشماله فقال كل بيمينك. قال لا أستطيع. قال لا استطعت. ما مناه إلا الكبر فما رفعها إلى فيه. رواه مسلم. Idan ba manta ba, babin da muke magana a kansa babi ne da yake magana dangane da kiyaye sunnonin manzan Allah, ko babin fil amri bil muhafazati ala sunna. Babi ne da ya ƙunshi nassoshi da ke umarni wajen kiyaye sunnar annabi da kuma adab din da sunna suka zo da ita. To wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Muslim, wakila Abi Iyas. Waɗansu suka ce alkunyarsa shine Abu Iyas. Ta iya yiwa yana da 'ya'ya guda biyu din, ɗaya Muslim ɗaya Iyas. Wani lokacin a ce masa Abu Muslim, wani lokacin a ce masa Abu Iyas. Me kuke cewa ne wai? Ko ba ne kuke ba? A malam, mun yi hadisi na uku. To yanzu ba mu yi ba da muka ce muna da ni da kallon jannata wala sani kada ba. Ni yadda ma zato na gudana, lallai mun yi hadisin na uku na Abu Hurairah, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Yanzu ku faɗa daga ina ne kuke so mu tashi? الثالث عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال. حديثي na uku an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin al'ummata za su shiga aljanna sai dai wanda ya ki. Qalu wa man ya'ba ya rasulullah? Qalu ya rasulullah wa man ya'ba? Sai suka ce ya manzon Allah, wane ne zai ki shiga aljanna kuwa? Qala, sai manzon Allah ce da su man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda duk yayi mun da'a to lalle zai shiga aljanna, wanda ko ya saba mun to ba zai shiga ba kenan, ya ki shiga kenan. Hadisi na huɗu daga Abu Muslim ko Abu Iyas, sunansa shine Salama ibn Amr ibn al-Akwa, wato Salama ibn Amr ibn al-Akwa. Waɗansu sukan takaitawa sai su ce Salama ibn al-Akwa, wato su yi isqatin sunan mahaifinsa su kawo sunan kakansa, su danganta shi kai tsaye zuwa ga kakansa. Salama ibn al-Akwa ya ce anna rajulan akala inda an-nabi inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Lalle wani mutum ya zo wurin annabi ya ci abinci bi shimalihi, amma ya ci abincin nan da hannunsa na hagu. Wane ne wannan mutum? Hadisin bai ambace shi ba, amma waɗansu malamai sukan ƙoƙarin kawo su cewa shine Busr al-Ashja'i. Ya zo ya ci abinci wurin annabi amma sai sa hannun hagu. Faqala, sai manzon Allah ce da shi kul bi yaminik, ci da hannun daman ka mana. Kala, sai mutumin ya ce la astati'u, bana iyawa. Wato ya faɗi haka ne dan girman kai.
Dan jijji da kai, yana ganin dan me za a ci gyaran sa yayi abin da ba daidai ba, ce ba na iyawa, ma'ana ba zan iya ci ba. Kada da manzon Allah ya fahimci cewa ba wani uzuri ne ba ya hana shi ci da dama din, kawai girman kai ne ya fara da hagu, shi ba zai dana ba, sai manzon Allah ya masa mugunyar addu'a ya ce lastata'ta, kar Allah sa ka iya. Shine ma'anar lastata'ta, kada Allah sa ka iya ci da hannun dama din. Shi Salmatu bin al-Akwa ya ce ma mana'ahu illa al-kibru, ba abin da ya hana shi bin umarnin manzon Allah sai girman kai. Fa ma rafa'aha ila fihi, tun daga wannan ranan bai sake samun ikon daga hannun damansa ba ila fihi zuwa bakinsa, sai hannun ya shanye kawai sakamakon addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan abin da wannan hadisi ke nuna mana, ko mu ce dangantakar hadisin da babin, muhimmancin kiyaye sunna da kuma wato hukuba a duniya da ka iya samun wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma sunna alhalin ya san sunna ce. Umarnin annabi ne ce kule bi yaminika, ci da hannunka na dama. Waɗansu malamai suka ce wannan umarni na nuna mustahabbanci, waɗansu suka ce na nuna wajibci. A gaskiya kamar yadda muka sha faɗa muna nanatawa, dukkan umarni daga Allah ko manzansa ana ɗaukar shi a matsayin wajibci, har sai in an samu wani kwakwaran dalili da ka iya sassauta wajibcin ya maishe shi mustahabbanci. Da haka a nan gurin muna ɗaukar shi a matsayin wajibi ne, ma'ana cin abinci ko shan abin sha da hannun dama wannan wajibi ne. Kuma ya ma zama wajibi iyaye su rinka kula da tarbiyyar 'ya'yansu tun suna yara 'yan kankana, saba musu cin abinci da hannun dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci da wani yaro, sai ga hannunsa na kai kawo, ya ci gabansa ya ci gaban wani, ana cin abinci tare da kai, ana ciyayya a masaki ɗaya, ko mu ce a akwashi ɗaya, ko a abin nan daro ɗaya, ko a tire ɗaya ana cin abinci. Sai ga yaron ya kai hannunsa nan ya kai hannunsa nan, sai manzon Allah ya koya masa ladabin cin abinci, ya ce ya bunayya sammillaha wa kul bi yaminik wa kul mimma yalika. Ladabban cin abinci guda uku annabi ya hada kai tsaye cikin wannan hadisi. Ya bunayya sammillaha, ya kai dan ƙaramin dana, sammillaha, kai bismillah in zaka ci abinci. Wato shine kace bismillah, ba za ka karasa ar-rahman ar-rahim din ba lokacin da zaka ci abinci. Wannan shine ladabin da aka koya maka, bismillah, abin da zaka faɗa kenan. Yace ka ce bismillah wa kul bi yaminika, sannan kuma ka ci da hannunka na dama. Wato ladabi na biyu daga cikin ladabban cin abinci. Na uku, wa kul mimma yalik, ka ci abin da ke gabanka. Wato idan kuna cin abinci da wani cikin kwano ɗaya, wato ana so ka lazinci daidai abin da yake gabanka. Ba a son ka ɗauko gabansa, ka ɗauko gaban nan, ka ɗauki gaban wannan, ka ɗauki gaban wannan. In ma har ka ga a gabansa ko wani abin da kake buƙata, sai kai masa bayani, sai ya turo maka, kai ma sai ka samu sauransu. Amma dai ba daidai ba ne ba mutum ya kai hannunsa nan ya kai hannunsa can. Wannan duk ladubba ne da ya kamata a mu tarbiyyantar da yaran mu akai, mu tarbiyyantar da ƴaƴan mu akai. Kuma yana da kyau, yana daga cikin abin da yake da matuƙar muhimmanci, uba ya rinka kiyayewa wajen lura da 'ya'yansa lokacin cin abincinsu. Inda hali ma ya zauna ya ci abinci tare da su, don ya koya musu irin wannan adab din su saba da su, ta yadda ko da wata rana sun je ziyara ko sun je wani wuri ba za su ba da kunya ba. Amma a ga cewa ɗanka ya girma zangangan ɗan shekara 9 ya je an ba shi abinci ya mika hannun hagu ya karɓa, kuma ya zauna zai ci da hannun hagu, ko ya karɓi kofin ruwa da hannun hagu zai sha, duk wannan abin kunya ne a matsayinka na musulmi ɗanka ya zama haka. Abin kunya ne matuƙa ƙwarai da gaske. Da haka ya kamata mutum ya rinka kintatar lokacin da yaran suke cin abinci, ya zura ido ya ga yaya suke yi. Wanda ya ga mai haɗama sai ya koya masa ba a yin haɗama wajen cin abinci. Wanda ya gana hannu baka hannu ƙwarya, shi ma sai ya koya masa ba a yin wannan hannu baka hannu ƙwarya cikin lamarin cin abinci. Wanda ya ga hannunsa na kai kawo gaban wancan gaban wancan, duk ya koyar da mutum. Tun mutum na yaro ake saba masa wannan. Idan mutum ya saba da wannan, ko da ya girma babu matsala. Amma dukkan wanda bai saba da wannan ba yana yarintarsa, to kuma idan ya girma ko da zaka hana shi sai kaga akwai matsala. Kaga wannan ya ga ya saba shekara da shekaru, da haka dan mai manzon Allah zai ce yanzu dole hannun dama za a ci, sai ce wai shi ba zai iya ba, bai saba da hannun dama ba, hannun hagu ya saba. Sai manzon Allah ce lastata ta, kar Allah saka iya din. Daga nan gurin shikenan sai hannun ya shanye, ko da ya so ɗauki wani abu da hannun dama din ya kai bakinsa ba zai iya ba. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito.
الخامس عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Abdullah, shine An-Nu'man ibn Bashir, Allah shi kare da gare su. Qala An-Nu'man ibn Bashir ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa: la tusawwunna sufufakum, wallahi lallai ku rinka daidaita sahunku yayin da za ku gabatar da sallah, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma Ubangiji ya saba tsakanin fuskokinku. Lallai ku rinka daidaita sahunku lokacin da za ku yi sallah, in ko ba ku yi hakan ba, to Allah zai saba tsakanin fuskokinku. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Wa fi riwayatin li Muslimin: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yusawwi sufufana. A wata riwaya ta Muslim, Annu'man bin Bashir ya ce manzon Allah ya kasance yana daidaita sahunmu hatta ka annama yusawwi biha alqidah, ka hatta ka annama yusawwi biha alqidah, kai ka ce yana sassauta wato ainihin goran mashi ne, sandan da ake sanya kan mashi a cikin karfan nan shine alqida, kai ka ce yadda ake daidaita su, wato a ga cewa lalle kowanne tsawonsa yayi daidai da dan uwansa, kamar haka ne annabi yake daidaita mu, ya ga cewa wannan bai gaba ba, wannan bai baya ba, mun yi layi sosai, mun daidaita, mun haɗe da juna. Hatta idza ra'a an kada akilna, bai gushe yana haka ba, hatta idza ra'a, har zuwa lokacin da ya ga an kada akilna, hakika mun fahimci hakan, mun hankalci hakan ma mu da kanmu ma kafin ya ce ku daidaita sahu, saboda yau da gobe har mun daidaita. Amma tare da haka, sun kharaja yawman, sai gashi annabi ya fito a wata rana, faqama, sai ya tsaya, hatta kada an yukabbir, har sai da ya rage saura kiris yayi takbiratul ihram, fara'a rajulan badiyan sadruhu min as-saffi, sai ga wani mutum ya turo kirjinsa gaba da sauran ƴan uwansa cikin sahu. Faqala, sai manzon Allah ce: ibadallah, la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allah baina wujuhikum. Ibadallah, asalin sa akwai ya'un nida'i, ya ibadallah, ya ku bayin Allah, la tusawwunna sufufakum, wallahi lalle ku rinka daidaita sahunku, aw la yukhalifanna Allah baina wujuhikum, ko kuma Ubangiji ta'ala ya saba tsakanin fuskokinku. Waɗannan biyu kenan daga cikin hadisan da wato ainihin suke nuna daidaita sahu. In banda su, akwai hadisai da dama cikin Bukhari, akwai hadisai da dama cikin Muslim, da waɗansu kuma littattafan suna daban da suke nuna mahimmancin, ko in ce wajabcin tsayar da sahu a cikin sallah. Ubangiji ta'ala yana son mu tsaya kyam, da haka ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya matsa ƙwarai da gaske wajen qadiyar tsayar da sahu. Farko, idan an zo wajen sallah, abin da ake buƙata kowane masallaci dama ya fuskanci alƙibla. To fuskantar alƙiblan nan da zaka yi, ba wai fuskar ka da kirjinka ne kaɗai ake buƙatar fuskantar alƙibla ba, ana buƙatar fuskantar alƙibla da duk abin da ya kamata a fuskanci alƙibla da shi, wanda ya shafi gaba, kamar fuska, kamar ƙirji, daidai da kafafunka. Za ka miƙar da kafar dama yatsunka su kalli alƙibla, ka miƙar da kafar hagu yatsunka su kalli alƙibla. Idan ka yi haka, na daman ka yi haka, na hagun ɗinka yi haka, to za ka samu kafaɗinku sun haɗu da juna, ko kafafunku sun haɗu da juna, ƙaurinku ya haɗu da juna, kun haɗe kyan tare da juna. Amma koya aka samu wani ya barkalar da kafarsa, a maimakon ta kalli alƙibla sai ta karkace ta kalli dama, kafar hagu kuma ta kalli hagu. Kaga idan wannan yake nan wurin, babu yanda za a yi ya iya haɗa ƙaurinka da nashi, ya iya haɗa kafaɗarka da tashi, dole za ku bar fili a tsakiya. To wannan filin da ake bari a tsakiya, ta nan ne inda shi ɗan ke bi ya kukurta. Manzon Allah yake cewa sahabbai, ku rinka daidaita sahunku, ina ganin shaidan yana bi ta tsakankaninku kamar yar akuya ko tunkiya sabuwar haihuwa.
To wannan bi da shaidan zai rinka yi tsakanin ku shine zai jefa waɗansu tunani wato waje da sallah, ya shagaltar da kai da waɗansu tunanin duniya daban, sannan kuma ya rinka jefa maka wasu wasi cikin sallar kama baka san ma raka'a ta nawa limami yake ciki ba, ka riga ka manta ka samu rafkanuwa. Duk wannan yana daga cikin abin da yake haifuwa sakamakon rashin daidaita sahu yadda ya dace. Shi yasa manzon Allah yake tsaya ya daidaita su. A wata riwaya wani sahabi yake cewa kana ahaduna yulziqu katifahu bi katifi sahibi wa qadamahu bi qadami sahibi. Ɗayan mu ya kasance yana hada kafadarsa da kafadan dan uwansa, ya hada takon kafarsa da takon kafar dan uwansa, sai an haɗe da juna rikif ta yadda babar filin da shaidan zai iya zuwa ya gozo ba tsakiya ba. Irin wannan ya kamata a yi sahu, sawa'un sahu na gaba ne, sawa'un sahu na biyu ne, sawa'un sahu na uku ne. Shi yasa ka'ida ba a san a fara sahu na biyu sai na gaba ya kammala cika, saboda mai dan a cika sahu, dan a haɗe da juna ɗin. Ba a san a fara na uku sai na biyu ya kama cika, ba a san a fara na huɗu sai wanda ya gama cika, ba a san wani ya yi sallah a waje alhalin masallaci kuma akwai wuri bai cika ba. Dukkan waɗannan sunnoni da ake buƙata, manzon Allah ke cewa ba za ku daidaita sahunku ba irin yadda mala'iku suke daidaita sahu a gaban ubangijinsu. Sai sahabbai suka ce yanzu mala'iku ma suna daidaita sahu, idan suna yi yaya suke? Sai manzon Allah ke cewa suna cika sahu na gaba ne, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa. Haka al'amuran su yake tafiya, wato ainihin wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. To da haka wannan babban aiki ne, shi yasa kaga manzon Allah din bai ƙyale ba, kullum haka yayi tayi yayi tayi yayi tayi har sai ga mutane sun hankalta sannan ya abin nan. Amma tare da haka gashi an tayar, an riga an yi iqama, me ya rage manzon Allah yayi? Kabbaran harama, amma sai sake waiwayowa, sai ku aka yi sa'a waiwayar tashi ta zo kan daidai, ga wani ya dan barkalo gaba, sai manzon Allah yayi bai yi wa wannan magana shi kadai ba, sai yi wa dukkan jama'a magana, dan kar gobe kuma sai wani yayi, dan kar a yi wa wannan magana a ɗauka shi kadai umarnin ya shafa. Sai ce ya ibadallahi la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu bayna wujuhikum, ko dai ku daidaita sahunku ko kuma Allah ya saba tsakanin fuskokinku. Su waye suke surutu ne? Eh? Aw la yukhalifanna Allahu bayna wujuhikum. Menene ma'anar yukhalifanna Allahu bayna wujuhikum? Malamai suna ba da ma'ana guda biyu. Akwai wanda suke ɗaukan hadisin a zahirin ma'anarsa cewa Allah zai saba tsakanin fuskokin mutane. Abin nufi ya canja halittar mutum, ya canja fuskar mutum, a toshe masa ido ko a toshe masa kaza, ko a cire kunne daga inda yake a kai shi wani wuri, a cire ido daga inda yake a kai shi wani wuri. Kaga Allah ya saba tsakanin mai fuskoki. Akwai kuma waɗanda suke fassara shi da wata ma'ana manesanciya, amma gani suke yiwuwar wannan din wato ainihin ba shi ake nufi ba, abinda ake nufi Ubangiji ya haɗa gaba tsakaninku saboda rashin daidaita su. An gane ku? A samu gaba da rashin fahimtar juna tsakaninku sanadiyyar rashin daidaita sahu, domin a nan gurin an saba tsakanin fuskokinku kenan, ta yadda wannan baya son ya ga wannan, wannan baya son ya ga wannan, saboda sabanin da zukata suke yi, kuma sabanin zukata ya faru ne saboda rashin daidaita sahu a wajen sallah. To amma a zahirin ma'ana ana ɗaukan waccan ma'anar ce ta farko idan ita ce take dacewa da zahirin lafazin. Ma'ana ta biyu babu yanda za a yi lafazin ya ɗauke ta sai in mun yi tawili ko mun yi da'awar cewa majazi ne, wanda ga ka'ida ko al-asl fil kalam an yati ala haqiqatihi wala yusaru ila al-majaz illa li dalilin yujibu zalik. Ana ɗaukan zance a bisa ga hakika, ba a karkatar da shi zuwa ga majazi sai in akwai wani babban dalili wanda ya ce dole ne sai an tunkuɗe magana daga zahirinta sannan a kai ta zuwa ga tawili na biyu. An gane ko? Ai Ubangiji ta'ala ya tsoratar da mutane cewa in har ba su yi imani da abin da aka su yi imani min qabli an natamisa wujuhan fa naruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashabas. Wato ku yi imani tun kafin an natamisa wujuhan, wato mu canja halittar fuskar mutum ya kasance ido ba inda yake ba, kunne ba inda yake ba, hanci ba inda yake ba, fa naruddaha ala adbariha, sai mu jirkitar waɗannan gabbai da muka ambata sasanni na fuska, a maimakon a gansu a gaba sai su koma baya, shine fa naruddaha ala adbariha.
Aw nal'anahum kama la'anna ashab as-sabt, ko mu la'ance su kamar yadda muka la'anci mutanen da suka yi kamun kifi ranar Asabar ɗin nan a lokacin wani annabi daga cikin annabawan da suka wuce baya. A taƙaice dai wannan hadisi razani yake tare da kausasa harshe bisa ga mutanen da ba sa daidaita sahunsu cikin sallah, cewa in Allah ya ga dama zai iya jirkita fuskar su. Jirkita fuskar nan kuwa shine ya caccanja waɗannan gabbai daga inda suke su koma baya. Wannan ko ba abu ne mai wahala ba bisa ga Allah idan Allah ya ga daman yin haka din, domin shi mai iko ne kan kowane irin abu. To wannan shine abin da ake kira a hadisul wa'id, hadisan da suke ɗauke da narko mai tsanani, ba dan komai ba sai dan jan hankali. Amma Ubangiji ta'ala mai faɗin rahama ne, mai faɗin gafara ne, shi yasa sai mu ta saba sahun kuma amma ko bai kama mu da wannan ba. Kar mu ɗauka abin ya gagare shi ne, a yalwar rahamarsa sai sa ke mana jinkiri. Ina fata an fahimta. Hadisi na gaba as-sadis, hadisi na shida cikin wannan babi. An Abi Musa radiyallahu anhu qala: احترق بيت بالمدينة على أهله من الليل، فلما حدث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بشأنهم قال: إن هذه النار إنما هي عدو لكم، فإذا نمتم فأطفئوها عندكم فأطفئوها عنكم. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah su kare yadda a gare shi, ya ce ihtarqa baitun bil Madinati ala ahli, wani gida ya ƙone a Madina tare da dukkan mutanen da ke ciki, min al-laili, a wani ɓangare na dare. Ko min ɗin nan ma'anar ta fil laili, min bi ma'ana fi, fil laili da daddare, ko min al-laili a wani sashi daga cikin lokutan dare, gida ne ya kama da gobara ya ƙone tare da duk mutanen da ke ciki. Falamma huddisa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi shanihim, yayin da aka zo aka baiwa manzon Allah labarin abin da ya faru ga mutanen wancan gida, kada sai manzon Allah yayi magana ga dukkan sahabbai, ya ce: inna hadhihi an-nara innama hiya aduwwun lakum, ku sani cewa ita wannan wuta da kuke ji da gani makiyar ku ce, tana kin ku. Fa iza nimtum, idan kun zo yin barci, fa atfi'uha ankum, ku kashe wannan wutar ga barin ku, kar ku kwanta ku bar wuta tana ci a gida ba tare da kun kashe ta. An gane ku? Wato Imam Nawawi yana da zurfin fikihu ƙwarai da gaske. Abin da yake so ya kawo mana hadisai da suke nuna kiyaye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da dama ya ta kawo waɗansu hadisan daban wanda a cikin su abin da ake so umarni kadai, wanda sun fi waɗannan fitowa zahiri, amma sai rinka tsakuro hadisai daban-daban, wannan ya shiga cikin babin cin abinci, wannan hadisin ya shiga cikin sahu, wannan hadisin ya shiga cikin wani ladabin kwanciyar barci, duk domin ya game mana adab da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo da su. Kuma in ya faɗa mana wani abin da muke ganin cewa ai zai nauyin bi, ko kuma a'a ma'anar da ke ƙarƙashin umarnin annabi bata fito fili ba, sai kawo mana wani abin da ma'anarsa ta fito fili. Domin duk kowa ya an ce wuta abokiyar gabarsa ce, a cikin hadisin da wutar ta kona wani gida, kuma daga ƙarshe aka ce da shi in za ka kwanta ka kashe wuta, dan Allah wannan zai bata lokaci wajen kashe wuta? Kaga ba zai bata lokaci ba. Sama da wani hadisin daban wanda kila za a ga ma'anar abin bata fito maka fili ba, amma nan gurin abin ya fito maka fili. Farkon hadisin ga waɗansu mutane sun kwanta, gidan ya ƙone gaba ɗaya tare da su a ciki, ai kai ka san kila sun bar wuta ne a kwance. Sai kuma manzon Allah ce ai wuta dama abokiyar adawar ku ce, tunda abokiyar adawar ku ce lokacin da za ku kwanta barci kar wanda ya kwanta wuta na ci lalle ya kashe ta. Kaga sai wannan ya fi shiga cikin zuciya ƙwarai da gaske. Saboda haka zaɓen wannan hadisi da sashi cikin wannan babi ba ƙaramin fiqh da fahimtar hadisi Imam Nawawi ya nuna a ciki ba. Ina fata an fahimta. To dangane da kashe wuta lokacin da mutum zai barci, kowa ya san lafazin annar yana gaskatuwa ne akan wuta wadda kake iya jin zafin ta, ka taba ka ji zafin ta. To amma misali kamar fitilan kwai, kamar wutar lantarki wadda muke amfani da ita a halin yanzu, ita ma yana daga cikin ladabin kwanciyar barci kafin mutum ya kwanta sai ya kashe. Shin kwana da ita zai iya haddasa gobara?
Irin yadda wuta wadda aka saba kunna, kamar mutum ya kunna kendir, kaga abu ne wanda yake a zahiri ba abin da ke kare. Lalle akwai tsammanin gobara cikin kendir sama da wutar lantarki, kamar a ci balbal, kowa ya riga san wannan abu ne da zahiri yake fili. Ballantana a ce an bar wuta a murhu, ballantana a ce an ɗauki wuta lokacin sanyin hunturu an kai ɗaki an ajiye tana ci. Dukkan wani akwai tsammanin mai gobara a ciki. To shi yasa sai waɗansu malamai suka ce wutar da annabi ke umarni a kashe lokacin barci ita ce wuta wadda tasirin ta ke fili, za ta iya kamawa, za ta iya ci, kamar ta kendir ko a ci balbal ko wuta da ake hura ta yanzu ga itace kuma a kwanta a barci a ƙyale ta. Ita ce annabi ke cewa abokiyar adawa ce gare mu, lokacin da za mu kwanta barci lalle mu kashe ta. Amma dukkan wutar da an riga an saya ta, ba zafin wutar ake amfanuwa da shi ba, hasken da take bayarwa misali, ko da akwai zafi a wutar dai ba haɗarin ta iya kamawa, kamar wuta da ke ta lantarki da sauran dukkan wata na'ura wadda za ta ba mu haske kaɗai. Shin ta shiga cikin wannan faɗin hadisi ko ba ta shiga cikin faɗin wannan hadisi ba? Waɗansu malaman suka ce ta shiga cikin faɗin wannan hadisi, lalle a kashe ta idan za a kwanta barci. Waɗansu suka ce bata shiga ba, domin wutar lantarki ba jin tsoron kamawar ta, ba jin tsoron kaza ɗinta, ba jin tsoron kaza ɗinta irin yadda ake jin tsoro a wancan. Suka ce domin mu sababin zuwan hadisin muka kalla. Sababin zuwan hadisin gida ne ya ƙone da mutane sakamakon ba su kashe wuta ba, sai manzon Allah ya furta hadisin, kaga ya dace da wancan kenan. To amma waɗansu malaman waɗanda suke da hange mai nisa, wanda ba sa tsayawa kan ma'ana ma da ta bayyana cikin hadisin kaɗai, za su yi ƙoƙarin waɗansu kalato ma'anan a ƙarƙashin waɗansu hadisan da waɗansu ayoyi, suke cewa ita kanta wutar lantarki ko wuta ta fitilar kwai ko ta fitilar ruwa ko dukkan wata fitila wadda haske za ta bayar, ko da ba a jin tsoron haɗarin ta iya kamawa ta haddasa gobara, to amma yin barci da ita tana ci bau, wato wannan kuma zai kawo cikas game da ladabin kwanciyar barci. Kila babu sirri kenan, ko ba haka ba? Kila a wannan cikin haske din bau kana cikin wani halin da ko da iyalinka ba za ka so ta ganka ba, dan barci na iya ɗauke ka samu kanka cikin wani hali da ba za ka so a baka labarinsa ba, ko ba haka ba? Ita ma kuma ta iya samu kanta cikin wani halin da ba za ta so a bata labarinta ba. To kaga tunda akwai waɗannan ladubba ɗin na suturce ɗan adam da kiyaye mutuncinsa da kaza da kaza, to sai a kashe wutar, ko kuma ko da ba a kashe ba ya kasance an yi amfani da wata wadda haskenta ba zai zanto akwai fallasa da yawa a ciki ba. Wanda ko kuma duk kun sani, ba sai an faɗa muku wace iri ta haskenta ba zai kawo fallasa ba. Ina ba ta an fahimta. Manzo Allah ce inna hadhihi an-nar inna ma hiya aduwwun lakum fa idza nimtum fa atfi'uha ankum. Wuta ɗin da kuke ji da gani abokiyar adawa ce gare ku. Fa idza nimtum, idan kun so yin barci, ai idza aradtum an-nawma, idan kun so yin barci, fa atfi'uha ankum, sai ku kashe ta. Muttafaqun alayhi. السابع عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن مثل ما بعثني الله به عز وجل من الهدى والعلم كمثل غيث أصاب أرضا فكانت منها طائفة طيبة قبلت الماء فأنبتت الكلأ والعشب الكثير، وكان منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا منها وسقوا ورعوا، وأصاب طائفة منها أخرى إنما هي قيآن لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ، فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه بما بعثني الله به فعلم وعلم، ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. متفق عليه. السابع wannan hadisi na bakwai anhu shi ma an karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari Abdullah bin Qais قال ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce inna masala ma ba'athani Allah bihi azza wa jalla min al-huda wal ilm, sanadai kwatankwacin ko sifar abin da Allah ya aiko ni da shi min al-huda na shiriya wal ilmi da ilimi, misalin sa siffar sa ka masali ghaisin, kamar misalin ruwan sama ne, asaba ardan, Wanda ya sauka kan wata ƙasa. Fakanat minha ta'ifatun tayyiba, sai a cikin wannan ƙasar aka samu wani yanki daga cikin ƙasar da ruwa ya sauka, ta'ifatun ga wani yanki tayyiba mai kyau ƙwarai da gaske, ya dace da shuka. Qabilatil ma, wannan yanki wanda yake kyakkyawa sai ya karɓi ruwa. Fa ambatatil kala'a, sai ƙasar ta tsirar da ciyayi, wal usbal kathir, da kuma ciyawa mai yawan gaske. Da alkala da al'ushub dukkan su ana itlaqin su akan ciyawa, sai dai wani lokaci alkala ana amfani da shi kan ciyawa wadda take busasshiya da ma wadda take danya, amma al'ushub ba amfani da shi sai kan ciyawa wadda take danya. To shi yasa da aka kawo wancan alkala'a wal ushub al kathir sai zanto kamar taukidin ma'ana ne, domin idan an ce alkala'a ma ya wadatar, amma sai a ƙara wal ushub al kathir tablighan minhu sallallahu alaihi wa sallam li fa'idati hadhihi al ard, dan annabi isar mana saƙon da ke cikin fa'idar wannan ƙasa wadda ruwa ya sauka cikin ta. Wa kana minha ajadibu, wa kana minha ajadibu, kuma a cikin wannan ƙasa akwai waɗansu sasanni waɗanda suke a bushe, amsakatil ma'a, su dai abin da suka yi sun riƙe ruwa ne kadai, amma ba su fitar da tsirrai ba. Akwai yankin da riƙe ruwan yake yi amma baya fitar da tsirrai, an gane ko? Fa nafa Allahu biha nas, sai Ubangiji ta ya amfanar da mutane da wannan kasa. Fasaribu, suka zo suka sha wannan ruwa da ya kwanta a ɓangaren wannan kasa. Wasaqau, suka shayar da dabbobinsu. Wara'au, suka kiwatar da dabbobinsu sakamakon ciyawar da ta fito. Ba yanki na biyu na cikin kasa ba. Wa saba ta'ifatan minha wa zara'u ne, to a nan wurin wara'au zai iya zuwa da riwaya guda biyu, riwayan ra'au da riwayan zara'u. Idan mun ɗauki riwayan zara'u ma'ana sun shuka, idan mun ɗauki riwayan ra'au sun kiwaci dabbobin su akai. Kulu war'au an'amakum inna fi zalika laayatin liulil nuha. Dan haka ra'au sai zanto sun kiwaci dabbobin su, amma zara'u sun yi shuka, la'alla dan su su amfana ko dan dabbobin su ko dan duka biyun. A taƙaice dai abin da ke cikin wannan shine amfanin ita wannan ƙasa. Ƙasa ta farko mai kyau ce, da ruwa ya sauka sai ta fitar da tsirrai. Ƙasa ta biyu tana da kyan da bai kai ta ba, ita ba ta fitar da tsirrai, amma tana da ƙarfi da za ta riƙe ruwa, tana da kwazazzabo a cikinta da za ta riƙe ruwan, kuma ba ta sanyi, ba ta saurin tsotse shi da shanye shi, sai ta riƙe shi har bayan shuɗewar damuna ruwan yana nan a ciki, sai mutane su zo su rinka amfani da wannan ruwa wajen noman rani, su rinka amfani da wannan ruwa wajen shayar da dabbobinsu da sauran dangin amfani da mutane ka iya yi da dukkan wani ruwa da yake kwance ko a kududdufi ko a tafkuna da sauransu. Wasa ba ta'ifatan minha ukhra, ruwan kuma ya sauka a wani yanki na cikin ƙasa ɗin ukhra daban, inna ma hiya qi'an, sai dai wannan yanki yanki ne mai tsandauri, qi'an kenan, an gane ko? Jam'i ne na kalmar qi'a, an gane ko? Kasarabin biqi'atin yasabu zam'anu ma'a la tumsiku ma'an, wannan tsaurorin baya riƙe ruwa, ba ta riƙe ruwa, wala tumbitu kala'an, sannan ba ta fitar da ciyawa. Fazalika masalu man faqaha fi dinillah, wannan shine misalin wanda ya ilmantu cikin addinin Allah, wa nafa'ahu bima ba'athani Allah bi, kuma Ubangiji ya amfane shi da abin da ya aiko ni da shi, fa'alima wa 'allama, yayi ilimi kuma ya koyar. Wa masalu man lam yarfa bi zalika ra'sa, da ko misali ko siffar wanda kwata kwata shi bai daga kai ya duba abin da na zo da shi din ba ma, wa lam yaqbal hudallahi allazi ursiltu bihi, bai karɓi shiriyar Allah da aka turo ni da ita ba. Misali ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya buga misalin wahayin da Allah ke saukarwa kan annabi, kamar misalin wannan ruwan sama da aka yi bayani. Ruwan sama dai idan ya sauka yankin kasa kala uku ne, ko dai ƙasar da za ta riƙe ruwa ta fitar da tsirrai, ko ƙasar da za ta riƙe ruwa amma ba ta fitar da tsirrai, ko ƙasar da ba ta riƙe ruwan ko ba ta fitar da tsirrai. Wannan shine yankin duniya gaba ɗaya da Ubangiji ta Allah ya riga ya ba mu cewa ga yadda sasannin duniya suke ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan gurin menene dangantakar wannan misali da misalin wahayin da Allah ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Dangantakar su dai shine irin yadda ruwa yake daga sama, Haka shi ma wahayin daga ina aka saukar da shi? Daga sama, tanzilun min hakimin hamid, tanzilun min rabbil alamin. To irin yadda ruwan ya sauka dan amfanin mutane, haka shi ma wahayin ke sauka dan me? Dan amfanin mutane. Irin yadda ba dukkan mutane ke cin moriyar ruwan ba, waɗansu su rabota su ci moriyarsa, waɗansu ba dukkan sassanin ƙasa ke cin moriyar rawan ba, wata ƙasar ta amfana da shi, wata ƙasar ta ki amfana da shi. To haka shi ma wahayin manzon Allah ba dukkan mutane ke cin moriyarsa ba, waɗansu su amfana su yi aiki da shi, waɗansu kuma su kasa. Amma sai manzon Allah ya kasa mana masu amfani da shi ɗin iri biyu ne. Ya kwatanta su da yankin ƙasa na farko mai karɓar ruwan ta sha sannan kuma ta fitar da mai tsirrai. Kaga ta yi amfani biyu, ita ƙasar ta jiku ta karɓi ruwa sannan kuma ta fitar da tsirrai don amfanar da mutane. Wannan shine misalin wanda ya ilmantu cikin addinin musulunci sannan ya ilmantar da mutane, wanda shi ya fahimci addini na aiki da shi kuma ya fahimtar da mutane. Duk hadisin da ya je na ƙoƙarin aiki da shi sannan kuma ya karantar da mutane su yi aiki da shi. Duk ayar da ya sani yana ƙoƙarin aiki da ita kuma ya kira mutane su yi aiki da wannan. Sai yanki na biyu wadda ta riƙe ruwan bata gurɓata shi ba, ta ba mutane su yi amfani da shi amma ita bata sha ba. Ina fata an fahimta. Ta riƙe ruwan dan saboda kada salwanta amma bata fitar da tsirrai ba. Shine wato ainihin mutanen da suka haddace wani adadi mai yawa na ilimi amma su ba su da ƙarfin halin zuwa su yi wa mutane wa'azi. Mai yiwa suna amfani da shi a karan kansu, sai dai duk lokacin da matsala ta ƙure aka je wurinsu neman abin da ake buƙata za a samu. In matsala ta ƙure su babu yanda za su je wurin ka su karantar da kai, su kai tafi da kai garin ka su yi maka kaza, ko masallacin ka su yi maka lacca ko su yi maka kaza, suna nan a zaune babu abin da ya musu zafi. Amma dai in ta ƙure aka je wurin su aka ce menene kaza, to za su iya dan bincina wa mutane da abin da suka sani a je a aiki da shi, amma su ba za su je haka ba. Kawo misalin wancan ruwa wanda yake shi bai fitar da tsirrai ba, wancan ƙasar ba ta fitar da tsirrai ba, amma ta riƙe mai ruwan, lokacin da duk ake buƙata sai a zo a ɗauka a yi amfani da shi wajen shayar da dabbobi, wajen menene. To su ma haka waɗansu suke. Waɗansu malaman kuma suke cewa a'a, ba wai wannan ita ce siffar mutanen ba, ita yadda siffar mutanen suke, wato sun haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai su ba su da zurfin tunanin da za su iya yin istinbadi ƙarƙashin hadisin. Amma idan mai istinbadi ya zo za su iya bashi hadisin shi ya fahimci hukunci a cikin ya aiki da su, amma su dai ba sa iya fahimtar komai daga ciki. Da an ce arama kawo aya, arama zai kawo, amma yi bayanin mai ya aya take, kar kuma masu jan bakin su ce da su nake. To akwai irin waɗannan. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi cewa rubba hamil fiqhin gairu faqih, ko rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Yaso da dama mutumin da yake ɗauke da fiqihu amma shi gashi ba faqihi ba ne, shine mai ya haddace ayoyi, ya haddace hadisi, amma in ka ce istinbati ƙarƙashin aya ko hadisi ba zai iya yi ba. A wannan hadisin kuma ya ce yaso da dama za a ga mutum ya ɗauki fiqihu ya kai wa wani wanda ya fi shi fiqihu, shine shi ya haddace ayar, ya haddace hadisin, amma ba zai iya yin istinbadi ba. Amma da ya faɗa maka ayar, ya faɗa maka hadisin, ka sai ka ji kai istinbadi a ciki, ka fahimci waɗansu dokoki da fa'idoji da iya fahimta ƙarƙashin aya ko hadisin sama da shi wanda ya fahimta. To wannan kwakwalwar mutane kuma haka daban-daban take, an fahimta ko? Ko da cikin malamai magabata na da ƙarfin su wajen istinbati ba ɗaya ba ne, wani ya fi wani ƙarfin istinbati. To amma kashi na uku na ƙasa shine wanda tsandauri ne, kamar irin falalan dutsen nan, kaga ruwa ba zai sauka ba ya riƙe shi, sannan kuma tsirrai ba za su fito ba, ko da ruwa ya sauka sai dai gangare ya tafi sa. To wannan shine kashi na uku na cikin mutanen da su ba su koya ba, ballantana su fa'idantar da kansu, ballantana ka sa ran za su fa'idantar da wani, ba abin da ya dame su. Ku yi ta aya, ku yi ta karatun hadisi, ku yi ta karatun Qur'ani, ku karanta ku fassara, babu abin da ya musu zafi. Wani na kusa da masallaci za a yi karatu, babu abin da ya dame shi, ba zai taɓa halartar ko jam'i ko karatun Qur'ani ko karatun hadisi ko karatun fiqh, ba abin da ya dame shi. Wani kuma ya ciyo kilomita 4, 5, wani 10, wani 15, wani 20, wani a keke, wani a menene. Yanzu mutane daga ina ne suke tasowa su je karatun Asabar da Lahadi na karatun hadisi da ake Jami'ar Bayero? Akwai wanda suke tasowa daga Zaria fa, akwai wanda suke tasowa daga Kaduna, akwai wanda suke zuwa daga Katsina. Yanzu wani na nan a ƙofar Duka Wuya, gashi ga Jami'ar Bayero, ba abin da ya same shi, bai taba zuwa ba.
Yana zaune ba abin da ya same shi, ya sa tugufar tsiransa gaba, ko ya sa abin da ɗinsa gaba, ko ya sa wani ma wurin dara, wani ma wajen ludo, wani ma wajen kaza. To haka duk karatu ake, sai ga masallaci an raya shi da karatu, ana karatu, kuma dukkan mutane daga wurare masu nisa suna zuwa don su fa'idanta, su sha wahalar kuɗin mota, wadata su da karatu ya tsaya na ta jiran mota, wani ma a tashi ba ba kaza ba kaza ba kaza, amma sai mutum ya daure ya zo ya fa'idanta. Wani kuma ga shi ga masallacin amma ba abin da ya dame shi da shi, a yi ta karatu. Kaga wannan shine ƙarshen talauci kenan. Mutum ba zai gane cewa yana cikin talauci ba sai an waye gari a ranar tashin kiyama ya ga ana raban lada. Yawma abdu zalimu ala yadihi kenan, yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasul sabila. Ranar da mutum zai riƙa cizon dan yatsa na cewa ina ma tun a gidan duniya ni ma na bi tafarki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka ce haddasana mu je mu tsagalgale a wurin, mu yi gaba, mu yi uwa da makarbiya, mu ce sai mun ji. Ya wailata laitani lam attakhidh fulan khalila. Haka mutum zai rinka cizon dan yatsa yana nadama, Allah ya tsare mu. To shine manzon Allah ya ce fa zalika masalu man faqaha fi dinillahi. Misalin farko na ƙasar da ta karɓi ruwa ta sha sannan ta fitar da tsirrai shine misalin wanda ya fahimci addinin musulunci. Wa nafa'ahu bima ba'athani Allahu bihi, ya fa'idanta da abin da ya amfani da abin da Allah ya koyar da shi. Fa'alima, ya ilmantu, wa allama, kuma ya koyar, irin yadda wancan kasa ta sha ruwa sannan kuma ta bayar da tsirrai. Wa masalu man lam yarfa bi zalika rasan, sai ko misali na ƙarshe wanda ya shafi wanda bai daga kai da wannan ba, wa lam yaqbal hudallah allazi ursiltu bihi, bai karɓi shiriyar da aka turo da ita ba, wato wanda Ubangiji turo da ita. Waɗansu suka ce wa masalu man lam yarfa bi zalika rasan yana koma zuwa ga misali na ƙasa ta biyu wadda ta riƙe ruwa ta amfanar, wato ta riƙe ruwan, wato dan mutane su amfana da shi lokacin bukatan su, kamar wancan malami da muka ce ya san abun amma shi bai da ƙarfin halin ya da'awa ko lam yarfa bi zalika rasan, wato lam yarfa bi da'wati ba'san ra'san kenan. Wato sai ya zanto wa lam yaqbal hudallahi allazi ursiltu bihi shine misali na mutum na ƙarshe kenan wanda yake akutanta shi da ƙasar da ta karɓi ruwa, a ba ta karɓar ruwan sannan ba ta fitar da tsirrai kenan. Hadisin da yana da sharhi mai kyau cikin Fathul Bari, yana daga cikin waɗanda suka masa sharhi mai kyau al-Imam Hajar al-Asqalani a cikin littafin Fathul Bari, ga duk wanda ya je bibi hadisi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Malai ce faquha bi dhamm al-qafi ala al-mashhur. Lafazin faquha ana kawo shi ne da yawa qafin ɗin nan dhamma bisa ga luga da take mafi shahara. Wa qila bi kasriha, a wata lugar an ce faqiha da yawa qafin ɗin nan kasra, ai sara faqihan, ana nufin idan mutum ya zanto mai fahimtar addini. Ba za ka ce mai fahimtar fiqh ba, sai dai ka ce mai fahimtar addini. Domin da yawa daga cikin mutane idan an ce faqih ko faqiha ko mana yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din, sai su ɗauka abin da manzon Allah ke nufi cikin wannan hadisi shine wanda ya san ilimin fiqh kadai, ko da bai san aqida ba, ko da bai san hadisi ba, ko da bai san tafsiri ba, ba shi manzon Allah ke nufi ba. Manzon Allah nufin wanda ya fahimci addini gaba ɗaya, aqidatan wa ibada, ta hanyar aqida, ta hanyar ibada, usulan wa furu'a, ta hanyar shika-shikan addini da kuma ta hanyar wato ainihin rassa na addini, shine ayyuka na ibada na yau da gobe. الثامن عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نار فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها وهو يذبهن عنها وأنا آخذ بحجزكم عن النار وأنتم تفلتون من يدي. رواه مسلم. A wannan hadisi an karbo daga Jabir dan Abdullahi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masali wa masalukum, kwatankwaci na da ku, ka masali rajulin auqad nara, kamar mutum ne wanda ya kunna wuta, faja'ala aljanadibu wal firashu, sai ga aljanadibu kamar fari, wal firashu da sauran kwari, ja'ala wato suka zo, ya ka'ana fiha suna ta yunkurin fadawa cikin wannan wuta. Shi ya hura wuta, kwari sun zo suna ƙoƙarin sai sun fada ciki. Wa huwa yadhubbuhunna, shi kuma yana kore su daga jikin wannan wuta dan kar su shiga ciki ya kasance sun kuna. Wa ana akhudhu bi hujazikum a nan nari, Manzon Allah ce ina riko da kogun ku dan in hana ku shiga wuta, kamar ina riƙe ku da ƙarfi, wa antum tafallatuna min yadi, ko kuma kuna ta ƙoƙarin sai kun kubuce daga hannuna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya annabi ke riƙe kugun mu? Ai yanzu ba wanda zai ce annabi ya taba riƙe kugun sa nan gurin. Amma umarni da hani na cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne annabi ke kwatantawa da kamar mutumin da ga wuta tana ci, mun ruga za mu fita ciki, shi kuma ya shiga ciki, kuma shi kuma ya zo riƙe kugun mu da ƙarfi yana cewa ba za mu shiga ba, mu kuma muna ƙoƙarin tankaɗe hannunsa cewa sai mun je mun faɗa a ciki. Wato ayyukanmu da maganganunmu su ne suke nuna wannan yunkurin. Ayyukan annabi da maganganunsa su kuma su suke nuna irin wancan aiki na shi. Mu ayyukanmu da maganganunmu ko dai mu fada cikin bid'a, ko mu fada cikin shirka, ko mu fada cikin ayyukan sabo, wanda kowane ɗaya daga cikin shirka da bid'a da ayyukan sabo na iya jawo wa mutum shiga wuta. Shi kuma hanin annabi dangane daga barin shirka, haninsa ga barin sabo, haninsa ga barin bid'a, dukkaninsu waɗannan al'amura ne da kamar yana riƙe mu ne kar mu je mu fada cikin waccan wuta. Mu kuma sabon da muke na yau da gobe da bidiyoyin da muke zakewa, kamar shi yana riƙe mu kuma na tankwabe hannunsa muna cewa sai mun tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa iya buga misali. Sai ya buga misali da mutumin da ya hura wuta, kwari sun zo yo za su fada, yana ƙoƙarin karkaɗe su. Kaga dai a taƙaice aikinsa ƙarami ne dan Allah, duk wanda ya hura wuta kwari da fari su sai sun fada, ai adadin suna da yawa. Ya zai iya hana su gaba ɗaya? Lalle zai ci nasarar, manufarsa shine ya hana su gaba ɗaya, amma ba lalle ne ya ci nasarar hana su gaba ɗaya. Kamar yadda manufar manzon Allah shine kar wani daga cikin al'ummar sai shiga wuta, amma babu yanda ya iya waɗansu kuma sai sun shiga ciki. Zai ta ƙoƙarin hanawa waɗansu ɗin sai sun ƙwace daga hannunsa, sun yi tumbe, sun bar hanin da annabi idan su je su faɗa cikin abin da zai kai su zuwa ga wuta. Amma in ba haka ba, ai da dai abin wato yadda annabi ke buƙata ne, da maganarsa cewa man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun, ya wadatar kar wanda ya da bid'a. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, ya wadatar kar wanda ya kuskure ya bid'a. Amma a maimaita wannan hadisi, a karanta mata a makarantun mata, a karanta a islamiyya ta yara, alhadisu al-khamisu, hadisi na biyar, an Aisha, an karbo daga Aisha, ce man ahadisa fi amrina, tun yaushe ake karanta shi, ba islamiyya da ba a karanta, amma kuma nan take kuma sai an yi bid'a. Nan take za a gama karanta shi kuma ƙarshen ta kafin a tashi daga wajen sai an yi bid'a, sai malamin ya yi bid'a, sai ɗaliban sun yi bid'a. Kaga annabi na ƙoƙarin hana mutane bid'a, suna ƙoƙarin suna ƙoƙarin sai sun fada. Haka kuma annabi na ƙoƙarin hana kuma annabi umarni yayi, kaga umarnin annabi kuma ana ɗaukar sa me a wajibi. Wajibi ne idan ka ci abinci ka suɗe hannu, wajibi ne idan ka ci abinci ka suɗe kwano, tunda an ce amara bilaqil asabi'i was-sahfati. As-sahfa shine al-qas'a, kamar akwashi kenan, ko kuma as-sahan kamar dan tire ko dan faranti da zaka zuba abinci akai, ko duk abin da ka zuba abinci ka ci shine as-sahfa. Annabi ya umarni kowanne sai an suɗe shi, ya ce la tadruna fi ayyihal baraka, rawahu Muslim. Akwai wani malamin mu a Madina yana yawan gayyatar mu cin abinci haka duk bayan kwana huɗu, ba duk bayan sati uku huɗu haka zai gayyaci ɗalibai, irin ɗaliban da yake shiri da su, ya ce a je gidansa a ci abinci. Idan aka je dama shi baya kawo cokali, ka'idarsa kenan, zai ce gidansa ba cokali, cokalin da ke gidansa shine na motsa sukari a cikin kofin shayi. Ya ce shi ma dan motsa sukari cikin kofin shayi, amma ba haka ba da yatsu zai ci yadda annabi ya ci da yatsu, kuma ya siɗe yadda annabi ya umarni, kuma ya siɗe kwana. Ya fita ma daban a cikin jami'a, kuma wallah kar ka ga irin kwarjini da Allah ya sa masa. Kowa a jami'ar na girmama shi, kowa a jami'ar na girmama shi cikin malaman da suka sani, saboda riko da suna an san shi baya da wasa. Kaga yanzu mun riga mun saba, mu ba ma cin abinci ma da yan yatsu da cokali muke cin ka. Sannan ko mutum zai zuba wanda ba zai iya cinyewa ba ya bar saura. To kuma in ma wanda zai ci abinci ne ko a wani wuri daban inda ba gidansa ba, kamar wani wuri na burgewa, dama ka'ida ba za ka cinye gaba ɗaya ba. Yana daga cikin rukunan wayewar kai karkace rukunan wayewar kai kar ka cinye gaba ɗaya, sai ka ce wani mayan wasi sai dai ka zo ka bar saura.
Ko da lemo ne ba za ka sanya duka kwalbar gaba ɗaya ba ko abin nan ɗin gaba ɗaya ba, sai dai ka sha rabi ka bar rabi. Wannan almubazzaranci ne. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbi kafura. Idan ka koshi ne ka kasa cinyewa, wannan wata mas'ala ce daban. To amma tun asali abin da ake so, in zaka ci, in zaka zuba abinci, sai ka zuba wanda zaka iya cinyewa. Eh, ban ce haramun ba ne ba ci da cokali, amma dai kan ci da hannu kan zai fi shi. Annabi yana ci da hannu kuma da in yatsu guda uku, da in yatsu guda uku yake cin abinci. Al-ibham babban dan yatsa kenan, wa sababa manoniya, da al-wusta dan yatsan tsakiya. Haka ke ɗaukan abinci da waɗannan guda uku yana ci, haka ke ɗauka. Kuma dama ka san cin annabi ba take ciki ake ba, za a kasa cikin ne kashi uku: kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya kuma abu ne dan a rinka numfashi ana zikiri. Eh, ayo ka jarraba mana, sai ka tambaye ni. Ai shi ya fi sauƙi ma. Ai wancan yana tambaya ne shinkafa za ta ɗebi da ya so guda uku, na ce jarraba ya gani. Amma to kowa sama zai ɗebi duk yatsu guda uku dai kan ba abin da zai hana shi ɗebuwa. Waɗannan dukkanin su ayyuka ne na falala da ake son musulmi ya yawaita su, ya kwatanta umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam gwargwadon ikonsa, gwargwadon iyawarsa. Wajen wannan ko dole sai ya yaki zuciya. Shi dai babu yadda za a yi annabi ya zo da abu face sai akwai alkhairi a cikinsa. Babu yadda za a yi kabar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi face sai wani ɓangare na falala ya kubuce maka ko ya. Saboda haka kowa ya rage nashi kuma ya je ya duba ya ga ya kamata ya yi. Yana son falala ya bi manzon Allah ya samu lada, ya samu kaza, ya samu kaza, shikenan. A baya son wannan falala, ya wadata gabanin da kuma shikenan. A zai iya yi yanzu wata rana ya wannan, wata rana ya wannan. Kowa zai je ya dora akan sikelin imanin sa dake da shi na zuciyarsa, ya ga ya zai aiki da irin waɗannan hadisa. An fahimta ko? Wa fi riwayatin lahu: idza waqa'at luqmatu ahadikum falyakhudha falyumit ma kana biha min adhan وليأكلها ولا يدعها للشيطان ولا يمسح يده بالمنديل حتى يلأق أصابعه فإنه لا يدري في أي طعامه البركة. Aiki sabo kenan wanda ya ƙara fito da abun fili. A wata riwaya daban annabi ce za waqa'at luqmatu ahadikum, idan lomar ɗayan ku ta faɗi ƙasa, kasan asalin loma Bahaushe da barayi luquma haka take da larabci, sai Bahaushe ce loma, ya canza kafin ta koma wawun, shikenan abin ya koma Hausa. Idza waqa'at luqmatu ahadikum, idan lomar ɗayan ku ta faɗi ƙasa, falyakhudha, ya ɗauke ta, falyumit ma kana biha min azan, ya gusar da abin da yake kan lomar na abin da ya ta kwaso na datti in akwai datti a wajen, wal ya'kulha, ya ci, wala ya da hali shaitan, kar ya barta dan shaitan, kar ya barwa shaitan ita, wala yamsaha yadahu bil mindil, idan ya kammala cin abinci kar ya goge hannunsa da tissue paper ko da mindil wato hankici, hatta yalqa asabihu, so ake har sai ya suɗe yan yatsunsa ya lashe, fa innahu la yadri fi ayi ta'amihi albarka, dan bai san ba ina albarka take cikin abincin, shin a abin da ya makale a hannun bai suɗe bai je wanke, ko a kwanan da ya bari bai riga ya katse, bai riga ya saɗe kwanan ba, wato a nan albarka take, ko lomar da ta fada kasa kila a nan albarkar take. Amma dan kar ka ce ai wannan hadisi ya karya ka'idar tsafta, sai manzon Allah ce abin da yake na da ta jikin lomar ka kawar da shi, sai ka ci wanda ba dattin ka gani. Annabi da ya riga ya gama baka uzuri, duk birnin shin ka da yanka kawar da wancan sauran bayan mai rage kuma, ai ba kuma ba abin da zaka ce kuma. Wa fi riwayatin lahu: inna ash-shaytana yahduru ahadakum inda kulli shay'in min sha'nihi hatta yahdurahu inda ta'amihi, fa idza saqatat min ahadikum al-luqma falyumti ma kana biha min adha falyakulha ولا يدعها للشيطان. من زالت إن الشيطان يحضر أحدكم عند كل شيء من شأنه, شيطان halartar ɗayanku a kowane sha'ani cikin sha'anonin rayuwarsa, shaitan na bin sa, hatta ya hadurahu inda ta'amihi, har sai ya halarto kan tebul ɗin da zaka zauna ka ci abinci, na nan zo zura maka ido.
Fa iza saqatat min ahadikum al-luqma, da haka idan lomar ɗaya daga cikin ku ta faɗo, falyumti ma kana biha min adan, to ya gusar da abin da ke kan wannan loma na datti ko na abin da bai dace, falfala ya kulha, sannan kuma ya ci, wala ya da'aha, bi ma'ana la yatrukuha li shaytan, kar ya bar wa shaytan ita. Kaga wannan hadisin shi ma ya ƙara fito da abun fili. Wato idan ka zo cin abincin, lokacin da kai bismillah, ka fi ƙarfin dukkan wani shaytan, bai sai tsoma ma hannu cikin kwano ba, baya iya tsoma hannu cikin kwano, ya zura ido, so yake tsoma maka dan ya kifar da albarkar da zaka yi abin nan. To idan kai bismillah shikenan baya iya tsoma hannu kuma ci. Yanzu ya tsaya yana kallon ka, me zai faɗi kasa na lomar da ka ɗauko kafin ka kai baki, idan ya so sai ya ɗauki wannan. To amma da ka riga shi ka kai hannu kuma shikenan ka kore shi kenan, sai ka kusar da abin da ke da kaga shikenan ka tusa masa bakin ciki, ba zai samu. Dukkan wannan abin da ke nuna wa samuwar shaidanu da waɗansu suke inkarin babu aljanu, su a amma tsammanin su tunda dai ba sa iya ganin su physically, ba su yadda cewa wai akwai aljanu ba. Shi ko dukkan dalilan shari'a sun nuna gashi akwai aljanu. An gane ko? Sannan kuma kamar yadda manzon Allah ya riga faɗa ne cikin wani hadisin, ba wani mutum daga cikin mutane face sai akwai shaidan tare da shi. Akwai mala'iku tare da kai kuma akwai shaidan. Shi yasa ranar tashin kiyama qarin guda biyu ne. Wa qala qarinuhu hadha ma ladayya ati. Wannan qarin na farko kenan. Na gaba wa qala qarinuhu rabbana ma atghaytu. Al qarin al awwal min al mala'ikati wal qarin al thani min ash shayatin. Shi wanda yake tare da kai cikin wato ainihin mala'iku, abin da yake mala'iku ne guda biyu. Na dama ya rubuta ayyukan alkhairi da maganganun alkhairi, na hagu ya rubuta ayyuka na sharri da maganganu na sharri. Shaidan din da ke tare da kai kuma kullum shi yana ƙoƙarin ya ingiza ka zuwa ga ayyukan sako, ya ƙawata maka mummunan aiki. Aikin mummuna ne a hankali da shari'a, amma shi ƙawata shi yake, yana masa fenti, yana kuskure watar da shi. Ai dan kai haka binnanci ne, wayewar kai ne, ai sanin ya kamata kenan, ai yayi ne, yanzu kowa ma yana yi. Ba irin uzurin da shaidan da ba zai baka ba dan ka saba wa Allah. Ko da uzurin abin ci gaba ne, ko da uzurin abin binnanci ne, ko da uzurin cewa to ai yanzu kowa ma halakakke ne, don saboda haka ai ba wani wanda za a ce wani mai tsafta, kowa ma halakakke. To kaddara duk duniya ta zama halakakke, halakakkiya gaba ɗaya, kai ba za ka so ka tsira ba. Yanzu in duk duniya za ta kwana da yunwa, sai ka ce to ni ma yau zan fasa cin abinci a gidana, gaskiya yadda jama'a da yawa suka kwana da yunwa ya kamata ni ma in yi mai kwana da yunwa. Akwai wanda zai wa kansa wannan? To amma wajen sako kuma sai mutum ya kawo kansa wannan. Galibin mutane suna kwana a wajen, ruwan sama na dukan su, sanyin hunturu ya dame su, sai ka ce tunda galibi haka suke cikin mutane ma wannan zama haka. Kaga ba za ka yarda da wannan ba. Amma cikin harkar addini wai ai duk duniya kowa ma sako yake, ai yanzu kowa ma ya lalace, ai haram kowa ma ci yake, saboda kai ma bari ka ci haram, kai ma bari ka lalace, kowa ya sake yanci kuma kowa ya sake sake yanci, ai kaga ba daidai ba ne wannan. To duk wannan kawatawa ce ta shedan. Wani kuma yana maka dan wannan ni ma da nake yin wannan, ai wani ya fi wani abin da yake ma ya fi wannan. Idan mutum na zina sai da ya ƙawata maka yau wani ai banda zinawa ba yana kisan kai ba, wani satar zai yi kuma je neman matan, kaga ba garan ni ba da shi da dan dama dama kawai neman mata da nake, kaga duk wannan ƙawatawa ce ta shedan fa. Sai dan mayar da abin wai ba matsala, ku so yake ne dole sai ya baka hanzari na ba komai kai. To shi yasa manzo Allah ke cewa ba wani tare da ku face sai akwai shaytan tare da shi. Sai suka ce ko da kai ya ma'aikin Allah, ya ce ko da ni akwai shaytan tare da ni, sai dai ni Ubangiji ta Allah ya taimake ni akan shaytanin nawa sai ya musulunta, sai na huta, baya umarni na sai da alkhairi. Da haka manzo Allah sallallahu ya huta. To amma mu na mu shaytanin ba mu da wannan tabbacin ko sun musulunta ko musu musulunta ba, Allahu a'lam. Saboda ka dole sai muna neman ina mu jira ko Allah taimake mu masu musulunta kenan ko. Kuma Allah kalli in ba musulunta wani Allah kare mu daga sharri. Al-ashiru an ibn Abbas radiyallahu anhuma قال قام فينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خطيبا بموعظة فقال يا أيها الناس إنكم محشورون إلى الله تعالى حفاة عراة غرلا Kama bada'ana awwal khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Ala wa inna awwal al-khalaiq yuksa yawm al-qiyamati Ibrahim. Ala wa innahu sayuja'u bi rijalin min ummati fayu'khadhu bihim dhata ash-shimal فأقول يا رب أصحابي، فيقال إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك، فأقول كما قال العبد الصالح: وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. فيقال لي: إنهم لم يزالوا مرتدين على أعقابهم منذ فارقتهم. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Abdullahi dan Abbas ya ce qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khatiban bi mau'izatin. Manzon Allah ya tsaya cikin mu yana mai mana huɗuba bi mau'izatin, da wani kwakwaran wa'azi. Abinda ake nufi da kalmar alwa'azu ko almau'izatu shine zance wanda yake akwai dan kausasa harshe a ciki, akwai razanarwa da wuta a ciki, ko razanarwa da hukuba a ciki, shine wa'azi. An gane ko? Da haka ake kasa matakin kira kashi uku ne. Kira na farko, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Na biyu, wal mau'izatil hasana. Na uku, wajadilhum billati hiya ahsan. Matakai nawa kenan? Uku na wa'azi. Irin yadda wannan matakai suke guda uku, to haka waɗanda aka ke kira ɗin masu ma iri uku ne. Iri na farko daga cikin waɗanda ake kira, mutanen da suna son gaskiya amma ba su san ta ba, amma neman ta suke daga ko ina ta zo za su karɓa, ba ruwansu da cewa sai in wani ya faɗa ko ɗan ƙungiya wani ya faɗa ko ɗan jam'iyya wani ya faɗa. Duk wanda ya zo da gaskiya, ko yana tare da su a jam'iyyar siyasa ko baya tare da su, ko yana tare da su a ƙungiyar addini ko baya tare da su, matuƙar gaskiya ya faɗa su suna kishirwarta. To irin waɗanda aka san halin su ne haka, wajen yi musu kira zuwa ga musulunci ana so a dinga kiransu da uslubi mai laushi, tausasa harshe, shine udu ila sabila rabbika bil hikmati. Sai zanto al hikma nan suna nufin alqaulul layyin, zance tattausa, zance mai daɗi, wato ba tare da kausasawa ba kenan. Sai wal mau'izatul hasana, mataki na biyu, mutanen da suna son gaskiya amma a yanzu abin da suke kai bata ne, tsammanin su kuma shine gaskiyar. To dukkan wanda yake zuciyarsa ko wani bata ya riga ya shiga, yana ɗaukan shi a matsayin gaskiya ne, kaga bai fahimci gaskiya ba kenan. To wajen cire wannan batar har ka zo ka dasa abin da yake daidai, dole sai ka firgitar da shi wuta, ka tsoratar da shi, ka ɗan kausa harshe kafin ya iya yarda. Dan mai lokacin da kake magana ba ruwan shi da kai, shi ya shagaltu ya wadatu da mai abin da yake yana ganin shi ne daidai. Kafin ya dole sai ka ja hankalinsa fa. Shi yasa wani lokacin zafi zafi cikin wazi shi ma yana da amfanin, a ce za a yi shi kullum ne baya da amfani, amma yau a yi ɗumi ɗumi wata rana kuma a biya hankali ya yi faruwa. Amma kowanne ya dace, kowanne mutane kuma kowanne akwai wanda ya dace kai masa, akwai wanda kwata kwata bai dace kai masa zafi ba, sai ka ƙyale shi a haka, dan shi zuciyarsa empty ce, yanzu ke neman gaskiya da zai sa a ciki. Me ne ta da jijiyar wuya wajen kiran wannan? A hankali kawai zaka tallata masa gaskiyar da dalilai da misalai dan ya karɓa. Wannan ko zuciyarsa ya cika ta da barna, tsammanin sa ita ce daidai, kaga dole sai da jan hankali, sai da abin nan da sauransu. Sai kuma wajadilhum billati hiya ahsan, wannan ga mutumin da ya san gaskiyar gaskiya ce ya kauce mata yana cikin sani, ko ba haka ba? To shi za a yi mujadala da shi ta hanya mafi kyau. Mecece hanya mafi kyau? Allah bai ce ba a yi mujadala kawai, don haka ba a kiran mutane cewa a zo a yi muƙabala kai tsaye, dole sai in za a yi mai ta hanya mafi kyau. Muƙabala ko jayayya ta hanya mafi kyau kuma shine kai da shi ku sanya wata matsaya. Idan mun yi ja in ja, menene alƙalinmu? Ka yadda Qur'ani ne alƙalinmu? Eh. Ka yadda hadisi ne alƙalinmu? Eh. Kaga wannan kun riga kun huta, kai da shi kuna da abin da za ku komawa. Amma in bai yadda ba alqur'ani ya zama alƙali, hadisi ya zama alƙali, to kai me zai kawo wanda kai kuma kai zaka yadda da shi? To wannan zai zanto jidalin da za ku yi ɓata lokaci ne, har gari ya waye ba za ku ji natija ba.
Dan duk abin da ka kawo na Qur'ani bai yarda da shi ba, abin da ka kawo na hadisi bai yarda da shi ba, kai kuma abin da zai kawo na shirme ba za ka yarda da shi ba. Menene dan itacen da zaka tsinka ƙarƙashin muƙabala da wannan? Babu ji. Da haka wannan bata lokaci ne, shi yasa Allah ya ce ayi mujadala ta hanya ta gari. Sannan kuma mutumin da ka san idan ka koro dalili na gaskiya kafin ka kai ma ƙarshe shi zai iya ƙara sama shi ya san gaskiya ne ba zai bi ba. To wannan ku yi mujadala kai da shi a ɗaki baya da amfani. Babu laifi ku yi mujadala da shi a waje don saboda waɗanda zai ribata ka ja hankalinsu, ko da shi bai fahimta ba su su fahimta. Sai ku yi a fili yadda annan Musa da su yi muƙabala da masu sihiri aka tambaye shi yaushe za a haɗu, ya ce mau'idukum yawmul zinati wa yuhsharu nasu duha, ya ce a haɗu ranar idi sannan kuma a zo da hantsi. Kaga ya zaɓi zarfin zaman da zarfin makan kenan. Ga shi wato wuri ne na ranar idi, lokaci ne da na taruwar mutane, sannan lokacin hantsi kuma lokaci ne wanda yake rana ba ta yi zafi ba, mutane za su yi jimirin tsayawa ko da babu inuwa don su ji yaya za ta kwashe. Kako abin da ya faru kenan, gaske Allah ya dora shi a kansu. To wannan fa duk in kai kana da garanti din cewa kuma kana da hujjoji da zaka iya kare gaskiyar da kake kai, kana da hujjoji da zaka rushe ƙaryar da shi yake kai. Yayin da ya zanto baka da hujjojin kare gaskiyarka, amma ka da abin gaskiya ne, ka yi imani an maka wazi ka da, amma me dalili? Dole sai ka tambayi malam. To kar maka ce zaka yi muƙabala, baka da kai baka da ahliya na muƙabala. Ko barnar da yake kai, kai ka gamsu barna ce 100%, amma baka da dalilan da zaka rushe ta, to dama kar kai jayayya da shi dan sai ya jefa ma shubha ya kuma yadda kai ruwa. Kamar yadda wani malami ke ba da bayani cikin wani littafi da na gani, yana lissafa irin waɗanda suke muƙabala ko su je su yi jayayya da wanda ya fi su karatu, amma gashi na kan barna, su suna da gaskiya amma kuma suna da ƙarancin karatu. Wai wani jahilin musulmi ne je samu wani kirista suna rigima da shi, shi kiristan ya ce annabi Isa dan Allah ne, shi musulmi yana cewa shi bai yadda ba, annabi Muhammad ne dan Allah. To yanzu kaga ko da kiristan ya yarda da akidar wannan musulmin, ai mutum ya faɗo daga sama ne zarce rijiya. Babu wani ci gaba ƙarƙashin wannan muƙabalar. So ke shi bai yadda ba, san san ƙarya kake, ba annabi Isa ba ne, annabi Muhammad. Wannan wani magana ce wannan. Manzan Allah ya tsaya yana yi mana huɗuba da wani wa'azi, wa na magana mai ɗan kaushi-kaushi wadda take tunatar da mutum makomarsa. Yace ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum mahshuruna ila Allah ta'ala, lalle ku ababan tarowa ne zuwa ga Ubangijinku ranar tashin kiyama, hufatan, kafafunku ba takalma, uratan, duk jikinku kuna huntaye babu mai tufafi, ghurlan, kuma kowa da loba ba mai kaciya tattare da shi, daidai da shayi da aka yi wa mutum kowa ya koma yadda yake. Sai manzan Allah ya kawo faɗin Allah ta'ala cikin suratul hajji, kama bada'ana awwal khalqin nu'idu, kamar yadda muka fari halitta haka za mu mayar da ita. Haka dama Allah ya alkawari, wa'adan alaina, alkawali ne da muka jibintar wa kanmu, inna kunna fa'ilin, lalle mu wasu aiwatarwa ne inji Allah. Duk wannan ke nuna gajiyawar dan adam. Babu wani sarki, ba wani malami, ba wani gwamna, babu wani mutum mai matsayi da za a ce shi zai tashi da tufafi. Kowa zai tashi tsirara, kowa zai tashi kafarsa ba takalmi, kowa zai tashi babu shayi. Duk mutane gaba ɗaya a wannan rana a matsaya ɗaya. Ubangiji ta'ala ya ce kama badana awwal khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ili. Manzo Allah ce ala, ku saurara ku ji, wa inna awwalal khalaiq yuksa yawm al-qiyama, lalle farkon halittar da za a yi wa tufafi ranar tashin kiyama Ibrahim, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. To malamai suna ƙoƙarin su kalato menene hikimar da ta sa zai zanto farkon wanda za a fara yi wa tufafi a ranar tashin kiyama. Gashi nan sun faɗa cikin sharhi, sai suka ce annahu jurrida hina ulqiya fin nari, wai saboda lokacin da za a jefa shi cikin wuta, yayin da ya kirayi mutanen su zuwa ga musulunci suka ki, ya kure su, suka ce ku jefa shi cikin wuta, har riquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, ubnu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim. Sai da suka tsiraitar da shi ne daga kowane tufafi sannan suka jefa shi. To shi yasa sakamakon wannan tsiraicin da aka masa ne Allah zai masa tufafi na gata don ya zanto shine sakamakon wahalar da ya sha a nan. Ba zafin wutar ya ji ba, Amma a ce an yi wa mutum tsirara, ko gama garin mutum aka kama ka unguwa aka maka tsirara, ya yake? Ballatana annabi cikin annabawa kuma, ko mai matsayi irin Annabi Ibrahim. Wakila, waɗansu suka ce li'annahu awwalu man istanna tasattura bis sarawil, wai shine farkon wanda ya fara sunnan sanya wando wato ga mazaje, wato kafin sa kamar ba a saba da wannan ba. Wakila, waɗansu suka ce innahu lam yakun fil ardi akhwafu lillahi minhu, a ban ƙasa ba mafi jin tsoron Allah irinsa, haka waɗansu suka ce. Fa ujjilat lahu al-kiswatu amanan lahu liyatma'inna qalbu, da haka sai zanto shi za a fara yi wa tufafi, an gaggauto masa da wannan dan a nutsar da shi zuciyarsa ta natsu. Wala yalzama min khususiyatihi alaihi salamu bizalika tafdiluhu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kasancewar an keɓance shi da cewa shine farkon wanda za a yi wa tufafin, hakan baya nuna cewa a fifita shi kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, li'anna al-mafdula qad yamtazu bi shay'in yakhussu bihi, don wanda aka fi falala wani lokaci ya iya samun wata siffa da yake banta da ita wanda ya fi shi falala ma bai same ta ba. Wala yalzamu minhu al-fadilatu al-mutlaqa, baya nuna fifiko ta kowane ɓangare, sai dai nuna fifiko ta ɗaya daga cikin waɗansu bangarori. Ina fatan mun fahimci abin da yake so ya ce. Ni yanzu babban abin da ya fi bani muhimmanci cikin maganar mai sharhin nan, maganan ƙarshe, cewa Annabi Ibrahim za a fara yi wa tufafi baya nuna ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama matsayi ko kaza ko kaza. Abinda kawai yake nunawa, ga wani wanda aka fi falala an keɓance shi da wata siffa ɗaya wanda ya fi shi falalan bai same ta ba. Amma idan aka koma wajen wanda ya fi falalan, kila yana da siffofi 1000 da ya ɗara shi da shi, kaga kenan ba za ka haɗa su ba. Ina fatan kun fahimci wannan. Wannan bayanin nan shine. Amma maganar ambatan dalilin da ya sa aka ce za a farkon wanda za a fara masa tufafi, ko mu ce dalilin shine dan mutane sun tsiraitar da shi ranar tashin ke a ranar da za su jefa ya cikin wuta, ko mu ce a shine yafi kowa jin tsoron Allah, ko mu ce shine kaza. Dukkan waɗannan dalilai da malamai suka faɗa ijtihadat ne, ba su gina su kan wani dalili ba. Farko ma ba wani wanda zai iya ce mana akwai wanda ya fi manzan Allah jin tsoron Allah. Tabbas manzan Allah ya fi kowa jin tsoron Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina fata an fahimta, kamar yadda nassoshi suka nuna, dan shine mafi ibadar mutane, shine mafi kaza din mutane, mafi kaza din mutane. Dukkan annabawan da suka wuce baya ba wai aibata musu muke ba, amma abin da muke cewa shine a tattare da kowane annabi siffar da ya fice da ita sai ka sa manzon Allah yana da irinta, sai da shi wancan annabin ya shahara da ita ne, amma manzon Allah yana da rabo mai tsoka a cikin wannan siffar. Ina fata an fahimta. Dukkan wani annabi siffar da ya fice da ita sai ka samu annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan siffar, sai dai shi wancan idan an kwatanta da sauran annabawa ya yi fice cikin ta, amma manzon Allah ya hada ta wannan, ya hada ta wannan, ya hada ta wannan, dan yanzu sai zanto shine mafificin duka gaba ɗaya. Da wannan ko rabu aka yi karo karo, wai shi yasa aka ce dan kama idan ya samu abinci ya kawo gida dan wayo, ka san dan kama maganan girki ba magana, to idan ya rabo sai manta da kansa, da gangan zai manta da kansa, daga ba sai shi ah to ai na manta da kaina, to wane gutsurun wane gutsurun mun ƙarshe sai samu na wanda ya fi kowa yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an kawo kissar annabawa cikin suratu Ali Imran mutum 18 a jere, tun daga watilka hujjatuna zuwa ƙarshe. Ba na so in jawo ayoyin saboda tsawo, amma sai Allah ce ulaika allazina hada Allah fa bi hudahum muqtadi, waɗancan su Allah ya shiryar, da haka kai riko da shiryar su. Tun da ko Allah ya ce da annabi kai riko da shiryar su, wannan ya nuna annabi ya riko da shiryar kowanne daga ciki. In ko annabi ya riko da shiryar kowanne daga ciki, kenan ya fi kowanne daga ciki falala kuma. Tunda su sauran wani ya riko da shiryar kansa ne bai riko da shiryar ɗayan ba, wani ya riko da shiryar kansa bai ma san shiryar ɗayan ba. Manzon Allah ya zo na ƙarshe da aka ba shi labarin su, kuma aka ce yi koyi da su cikin duk abin da suka yi fice da shi akan sauran, shi kuma ya harhaɗawa kansa sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Ala wa inna awwala man yuksa yawmal qiyamati Ibrahim. Farkon wanda za a fara sanya wa tufafi ranar tashin kiyama shine Annabi Ibrahim. Ala, manzon Allah ce ku saurara, wa innahu sayuja'u bi rijalin min ummati, Lalle yadda al'amari yake, za a zo da waɗansu mazaje cikin al'ummata, fa yu'khadhu bihim zata shimal, sai a danke su a yi hagu da su. Idan ka an ce a yi hagu da mutum, ma'ana an tafi da shi wuta kenan, wanda mu a nan Hausa muke cewa a yi arewa da shi. Ba haka masu wasan kalakatu suke cewa ba, a yi arewa, wato dan da aka arewa da shi zai sha wahala kenan. Fa yu'khadhu bihim zata shimal, sai a danke su a yi hagu da su, ai ila jihatin nar, zuwa ga inda wuta take kenan. A daidai wannan lokaci fa aqulu, manzon Allah ce sai in ce, ya rabbi ashabi, ya Ubangiji, waɗannan fa sahabbaina ne. Abinda annabi yake nufi da sahabbansa baya nufin waɗanda aka danka din suna cikin sahabbansa ɗin nan da suka gan shi suka yi imani da shi suka haɗa zamani da shi. A'a, ashabi ma'ana ashabu millati, ma'abota addini na ne, ma'ana musulmi da su, ma'ana sun yi kalmar shahada, suna dangantuwa zuwa ga addinin musulunci. Abinda annabi ke nufi da ashabi kenan a nan gurin, ba as-suhba al-istilahiyya ba, a'a, as-suhba al-lughawiyya. Akwai as-suhba al-istilahiyya, akwai as-suhba al-lughawiyya. Idan an ce sahabantaka ta harshen larabci kadai, wannan duk wanda kuka yi tarayya gari guda, ko baka san shi ko bai san ka ba, ya zama sahabinka. Shi yasa Allah yake ce musu wa ma sahibukum bi majnun. Shin annabi na da abota ne da dukkan mutanen Makka har da Allah ke ce musu sahibinku ba mahaukaci ba ne ba? Su ne fa suka ce masa mahaukaci. Yanzu abokin gaske ne abokin zai cewa abokin mahaukaci? Amma sai Allah ce wa ma sahibukum bi majnun. Suhba nan wace irin suhba ce? Suhba al-lughawiyya, ta tarayyar gari ɗaya kawai. Ina fata an fahimta. Haka ya ce ma zalla sahibukum wa ma gawa, sahibinku bai halaka ba, sannan bai ma zalla bai yi bata ba, wa ma gawa kuma bai halaka ba, ma'ana bai aiki da jahilci ba, bai kuma aiki da son zuciya ba. Nan gurin ma wace irin suhuba ce? Suhuba ta harshen larabci, suhuba ta cewa mujarradul istima'i fi baladin wahid, kawai dan an haɗu gari ɗaya, kila ma annabi bai san ɗaiɗaikun su ba, kila ma ba wanda ya taɓa yin mu'amala da annabi cikin su, amma sai aka ce sahabinku ko sahibinku, ma'ana mutumin kuɗin nan ɗan garin ku. Kamar yanzu kai ne wani ya gamu da kai, daga ina kake? Daga Kano, ka je Abuja, ya gamu da kai, daga ina kake? Kai da Allah wannan ɗan garin kuɗin nan, mutumin kuɗin nan, ce wa ya ce ai wakilin mazaɓar kaza da yake majalisar dokoki ko majalisar kaza, ai bai mana kaza. Ka ganin gurin yana nufin dole akwai sanayya tsakaninka da wannan mutumin, yana nufin akwai sahabantaka, amma na nufin garin ku. Da haka duk wanda ya aibata wani dan garin ku, ce kai dalla dan garin ku ɗin nan, kai dalla mutumin ku ɗin nan, kai dalla abokin ku ɗin nan, duk yana nufin me? Tarayya gari. Baya nuna sahabantaka irin wanda muke ƙoƙarin tabbatar da falalta a wadansu darussa na sahabban annabi. Ina fatan kun fahimta da kyau. Wannan asuba al-lughawiyya kenan. Amma da Allah ce iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, wannan tana nufin me? As-suhba al-istilahiyya. Suhba al-istilahiyya, suhba ta yaren shari'ar musulunci wadda take da rukunai guda uku. Lalle mutum ya gamu da annabi, ya yi imani da shi, kuma ya mutu kan imani. Wanda duk bai taba gamuwa da annabi ba, duk imaninsa ba a kiransa da suna sahabi, ko da sun yi zamani ɗaya da annabi, amma bai taba gamuwa da annabi ba. Wanda duk ya gamu da annabi amma lokacin da annabi ke dare bai yi imani da shi ba, sai bayan annabi ya mutu ya yi imani, shi ma bai zama sahabi ba, tabi'i ne. Tunda lokacin da ya tozali da annabi lokacin shi bai riga ya musulunta ba, da haka bai zama sahabi ba. Haka dukkan wanda ya gamu da annabi ya yi imani da shi amma kuma daga baya ya yarda kuma har ya mutu kan riddarsa, ba a kiran shi da suna sahabi. Sahabantaka ta yaran malaman shari'ar musulunci ita ce wadda ta tara sharuɗa guda nawa? Uku. Kaga ya kasance mutum ya gamu da annabi, ya kasance ya imani da shi, ya kasance ya mutu akan haka. Ku yi haƙuri in na yalwata mana harshe akan wannan, saboda irin waɗannan ayoyin ne waɗansu yan shiya suke cewa to ai gashi ma sahabban annabi ma gashi abin da suka ce masa, har ma Allah ya ce masa wa ma sahibukum bi majnun, sahabbanka ko sahibin naku ko kaza, sai su ɗauko irin waɗannan, ba sa iya bambance as-suhbatul lughawiyya wa suhbatul istilahiyya. Ina fata an fahimta. Shi ko dukkan kalmomi ɗin nan kowace akwai ma'ananta a yare, akwai ma'ananta kuma yadda malaman shari'ar musulunci suka ba ta sabuwa. Kowa ya san wannan ko a turanci ga ma'anan kalma a turanci, Ga yadda 'yan science suke kiranta, ga yadda 'yan harhaɗa magunguna suke kiranta, ga yadda kuma lauyoyi su ma suke kiranta. Su ma suna da yaran su na lauyoyi. Ko kana jin turanci in kai ba lauya ba ne ba, to kuma wani wurin sai su sha kwana da kai, ko ba haka ba? Manzon Allah ce fa aqulu ashabi ya rabbi ashabi, ya Ubangiji waɗannan fa sahabbai na ne, ma'ana ina nufin me, ma'abota addini na ne, sun yi riko da musulunci. Fa yuqalu, sai a ce innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ai kai baka san me suka kirkiro ba a bayanka, baka san me suka kirkiro ba na addini, me suka faras a bayanka. Fa aqulu kama qala al-abd salih, sai in faɗa kamar yadda bawa salihi zai faɗa, shine annabi Isa alaihi salam, in ce wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, lalle ya Ubangiji lokacin da nake tare da musulmi ni mai shaida ne akan su matsawar zamana a cikin su, na san wanda suka yi imani, na san wanda ba su yi imani ba. Falamma tawaffaitani, yayin da ka karɓi raina, kunta antar raqiba alaihim, ka kasance kai ne ko mai kiwo akan su, kai ka san waye bi musuluncin waye bai bi ba. Wa anta ala kulli shay'in shahid, ya Allah kai mai shaida ne kan komai. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk, in har kai musu azaba to fa bayinka ne, adalcinka ne sa kai musu. Wa in taghfir lahum, in ko ka gafarta musu, haka kuma dai bayinka ne, yalwar rahamanka yasa ka gafarta musu. Fa innaka antal azizul Hakim, lalle kai Ubangiji kai ne al azizu mai ƙarfin zartaswa, ba abin da ke gagararsa, al Hakim mai hikima cikin al'amuransa. Annabi ce yadda annabi Isa faɗa ni ma haka zan faɗa. To ba da ta cewa lokacin ina tare da sahabbai wanda nake tare da su suna san me suka yi, bayan na mutu waɗanda suka biyo baya cikin musulmi har ranar tashin kiyama ban san me suka yi ba. Wannan yanzu annabi bai san me ba, bai san gaibi ba. Sai ya ce falan ma tawaffaita ni kunta anta raqiba alaihim, yayin da ka karɓi raina kuma kai ne ka zanto mai kiwo a kansu, kai ka san waye daidai waye bai daidai ba, ni ko ban sani ba. An gane ko? Wato ya misaltu da wannan aya da annabi Isa wato kenan ya ake hikaito mana abin da zai faɗa ranar tashin kiyama game da yan mushan. Fa yuqalu li, annabi ce sai a ce da ni innahum lam yazalu murtaddina ala aqabihim منذ farakta, ai ba su gushe ba suna masu yin ridda, suna barin addinin su tun lokacin da ka rabu da su. Ma'ana kana barin su, su ma sai suka rabu da addini. Ku ya haƙuri mu karasa wannan hadisan guda uku tunda ba su da tsawo, sai dai kuma ba za mu ansa tambaya ko ɗaya ba kenan. Alhadi ashara, hadisi na 11, an Abi Sa'id Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an al-khazfi. Wannan hadisi an karɓo daga Abi Sa'id, shine Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu, ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an al-khazfi, manzon Allah yayi hani dangane da alkhazfi. Ku taya ni a Hausa, yaya sunan alkhazfu? Shi alkhazfu wasa ne da yara ke yi da tsakkuwa ko irin ‘ya'yan kaɗanya ko ‘ya'yan kanya da sauransu. Sai a ɗora tsakuwar a nan babban ɗan yatsa, sai a haɗa ta da wannan manuniya, sai a ɓalla haka. Ya ɓalle. Wannan dai ba Hausa wace ba, wannan ijtihadi ne kuka yi. Kaga da Hausa ta rabu da mu wallahi. Da Hausa ta rabu da mu da yawa. Alkhazf kenan. Manzon Allah ya yi hani da alkhazf, shine ka ɗora wani dutse ƙarami akan babban ɗan yatsa ka rinka ɓalla shi haka kana wasa da shi, kamar yadda wani ya faɗa ya ce yar balle. Ni na san wannan dai ba Hausa bace, sai dai ya faɗa tun da ba mu da wannan, a rashin uwa ake uwar ɗaki. To manzon Allah ya hana wannan. Wakala da ya zo hana wannan har ma sai ya ce innahu la yaqtulu saida, abin nan da kuke ballawa na ɗan ƙaramin dutse baya iya kashe muku wata dabbar farauta da kuke so ku farauto, ko yana kashewa? Wala yanka'ul aduwa, baya iya jikata abokin adawa. Wa innahu yafqa'ul aina, amma kuma yana lahanta ido. Kaga sai annabi ya nuna mana in amfani muke jin za mu samu a ciki babu amfani, barna fa lalle tana iya faruwa, domin duk wanda ya balla wannan dutsen ya iya lalata idon wani. Wacce a ciki? Ta yara ta kasa wadda suke ta katantoma kenan. Katantoma kake nufi?
Wannan maballi ne
Ka gani ban san shi ba. Maballi ne suke sa shi ma suna ballawa haka, duk zai shiga ciki, ba dai da babban dan yatsa ake ba.
Kuma dole sai an kulla alaka tsakanin manuniya da babban dan yatsa kafin a har babban dan yatsan ya buga button din ya tafi, ko dutse ko ma menene za a yi, duk ya shiga ciki.
Amma shi ba tashi sama ba, a ƙasa ake.
Ba ta shi sama?
A ƙasa ake. Ba ya tashi.
Gida ake masa a siminti, ana sai ya shiga wannan gidan. To wani amfani ake samu a cikin ya shiga? To kaga tun da ya shiga ta ci suke mana wannan, kaga ai ya shiga wani babban babin ma da ya fi alƙalfi din tsanani. In dai zai shiga babin ta kaga sai a kauce masa kenan. Innahu la yaqtulu sayda wa la yanka'u al-adu, wato baya iya kashe abin nan ko baya iya jikata abokin adawa. Sai ya ce wa innahu yafqa'u al-aina, amma kuma yana lahanta ido ko ya lalata ido. Wa yaksiru sinna, sannan yana iya tsaga hakori ko ya karya hakori, domin duk wanda ya buga wannan babban ya tsawon lokaci ya samu hakorin mutum zai iya abin da. Muttafaqun alaihi. Kaga kenan annabi na hana mutane dukkan dangin barna, yana umarnin su da me? Dukkan dangin alkhairi. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin anna qariban libni mughaffal khazafa fanahahu. A wata riwayar daban anna qariban libni mughaffal, wani dan uwa na ibn mughaffal, qarib shine makusancinka wanda akwai dangantaka jini tsakaninku, yana wannan khazafa, yana wannan wasa na yar balle, fanahahu, sai shi Abdullahi ibn Mughaffal ya hana shi. Wa qala, ya ce da shi me? Yace da shi inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama naha anil khazfi, manzon Allah ya hana yar balle. Wa qala, kuma ya ce innaha la tasidu saidan, ita wannan yar balle ba ta iya farauto maka wata dabbar da ake so a farauto. Thumma ada, sai wannan mutum ya sake koma karo na biyu yana yi. Fa qala, ya ce uhaddisuka anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anhu, yanzu ina baka labarin annabi ya hana wannan abu, sannan ka ci, summa utta, sannan ka ci gaba, takhzifu, kana yin wasan yar balle, la ukallimuka abadan, ba zan kare maka magana ba har abada. Kaga musu ya sunnar annabi kenan na gaske. Ce annabi ya hana ka ci gaba da yi, ba ni ba kai har abada. Ya kawo sa masa harshe haka. وعن عابس بن ربيعة قال رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقبل الحجر. Wannan hadisi an karbo daga Abis ibn Rabi'a, ya ce na ga Umar dan Khattab yuqabbilu al-hajara, yana sumbatar dutse, ya'ni al-aswad, yana nufin bakin dutsen nan da ke jikin ɗakin Ka'aba, inda Bahaushe ke cewa wurin shan nono. Wa yaqulu, yana cewa inni la uqabbiluka wa a'lamu annaka hajar, ya ce wallahi ya kai hajar al-aswad, ina sumbatar ka tare da cikakkiyar masanar cewa kai dutse ne, matan fa wala tadur, baka iya amfanarwa baka iya cutarwa. Walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk, ba dan na ga manzon Allah yana sumbatar ka ba abin da zai sa in sumbace ka. Dan kar a nuna dutsen yana da wani tasiri ko yana da wata falla, ko mutum ya je umara ma ya je ya roki wannan dutsen. Duk sai Umar dan Khattab ya faɗi wannan, kar mutane su ɗauka tasirin dutsen. A annabi ne ya sumbace shi lokacin da ya zo ɗawafi ko na umara ko na aikin haji, in dai ka samu damar sumbata ka sumbata, shi yasa shi ma yayi, ba dan wai yana itikadin dutsen na da wani amfani ba, baya amfanarwa baya cutarwa, mai cutarwa ko ya amfanar shine Ubangiji. Ina ba ta an fahimta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Abinda muka faɗa na daidai, kamar ya gofa. A to bakan danko ai shi wannan yana iya kashe farauta. Wannan ai ba khasf ba ne, wannan ba ana farauta da shi ba, ana iya harbo tsuntsu da shi. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wannan muka kuskure kuma Allah shi ya fi mana. A sai a kira sallah. Akwai lacca wadda za a gudanar dangane da ba da ikon fata. Sai ko mu daidai.